Wa man wala. Kamar yadda muka kawo ayoyin Alkur'ani akan sa suna,
Na'am.
Maryam lokacin da mahaifiyarta ta haife ta ta ce wa inni sammaituha Maryam.
Maryam. Na'am.
Hakanan Zakariya, ina nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya.
Yahya. Na'am. Samiya. Na'am.
To kaga waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa akwai haƙƙin sa suna wa mutum, yana da haƙƙi a sa masa suna.
Eh.
Sannan kuma sahabbai da yawa sun haifi 'ya'ya sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa musu suna.
Sallallahu. Na'am.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya haifi ɗa ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa suna Yusuf.
Eh. Na'am.
Hakanan kuma Anas dan Malik ya ce mahaifiyarsa Ummu Sulaimin ta haihu da mijinta Abu Talha sun kawo ɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa Abdullahi.
Eh. Na'am.
To irin wannan ya nuna zaɓin suna na gari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mana sunaye kashi uku.
Na'am.
Ya ce akwai sunan da ya fi kowanne daraja, shine a sa mutum Abdullahi ko Abdulrahman ko sunayen Allah da suka biyo baya, Abdulrahim, Abdulmalik, Abdulmalik, Abdulquddus, Abdulsalam, Abdulmu'min, Abdulmuhaimin, Abdul, haka dai ai ta tafiya da sunayen Allah subhanahu wataala.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
To sannan na biyu nuna mana akwai kuma sunan da yake shine maka tsaka-tsaki, shine Alharis wal Hammam, wanda suna ne da yake bin mutum a aikinsa.
Na'am.
Harith kaga mai noma, mai ƙwazo, mai ƙoƙari.
Nomi. Na'am. Na'am.
Hammam kaga mai aiki ba sakin.
Eh.
To kaga ya ce wannan shine abu na. Sannan akwai akhbasul athma, mafi munin suna a sa mutum irin sunaye da ha akwai ma wani ake malikul Malikul muluk ko amirul umara.
Subhanallah. Malikul Muluk. Na'am. Eh.
To kaga irin waɗannan abubuwa ya ce mana shine akhbasul athma. Ko a sa mutum suna wanda za mu ga Asiya, Annabi ya canza Asiya, da kaga mai sabo, ba Asiya na matan Fir'auna mai alif mai madda ba.
Subhanallah. Subhanallah. Mm. Mm. Na'am.
To haka nan kuma wani ya zo da sunansa shi kuma Hazan, wanda yake nufin tsauri da tsandauri.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Sahal, wato mai sauƙi kenan ba mai wahala ba.
Na'am. Na'am.
To daga nan malamai suka gane lalle suna yana da muhimmanci, wanda muka kasa sunayen zuwa kashi biyar.
Mm. Mm.
Muka ce akwai sunayen da suka shafi sunayen Allah din, a sa mutum Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulmalik, Al-Quddus, Abdulsalam zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sannan akwai sunayen annabawa, a sa mutum Yusufu, Adam, Yaqub, Muhammad, Ahmad.
Na'am. Muhammad. Na'am. Mm.
Muka ce waɗannan sunaye su ne mafi darajar sunaye.
Mm.
Duk da yanzu sai ka ji mutane suna cewa ai waɗannan tsofaffin sunaye ne, ma'ana daɗe ana amfani da su kuma sun fi albarka.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
In ka sa ɗanka Yaƙubu, a ce Yaƙubu, wani an daɗe, Ishaqa, duk sunaye ne na da.
Eh. Tsohon suna, na'am.
Kama an fi so a nemi suna wanda yake na zamani. Shi kuma suna tunda albarka ake nema, a sa mai albarka.
Wani kuma wani zamanin a samu lokaci ba a san ma'anar shi ba.
Shi ne matsalar yanzu, kawai ana bin daɗin sauti ne.
Subhanallah. Eh.
To muka ce to nan ana ciro sunaye daga cikin sunayen annabawa.
Na'am.
Sannan na uku daga cikin sunayen sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk ana sa sunayen sahabbai, Talha, Zubair da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sannan huɗu muka ce ana sa suna da mai ma'ana, ko da baya cikin sunayen sahabbai amma yana da ma'ana mai kyau.
Na'am. Na'am.
Muka ce waɗannan ana iya sawa, wanda muka ba da misali shine da sunan da zai koma zuwa ga ma'anar damuna ko kaka ko arziki ko wadata ko yalwa, duk waɗannan yawwa muka ce waɗannan duk ana iya sawa.
Mm. Eh. Kwanciyar hankali. Mm. Na'am.
Sannan kuma akwai sunayen da ake ciro su daga lambobi, wanda muka ce ana sa Awwal, Thani, Thalis, Rabi, Khamis.
Mm. Thalith. Mm. Mm.
Muka ce mafi yawan kaga waɗannan sunaye Muhammad Muhammad aka sa, domin a tantance sai a ce Muhammadul Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Rabi.
Na'am. الأول محمد الثاني. نعم.
Sannan muka ce wasu kan ciro ma daga sunayen ranaku, irin su ɗan Asabe, ɗan Ladi, ɗan Liti, ɗan Talata, ɗan Laraba, ɗan Lami ko ɗan Alhamis, ɗan Juma in mace ce Asabe, Asabe ran Asabar kenan, Ladi Ithnaini a ce mata Litinin ko Atine.
Eh. Mm. Liti. Na'am. Eh. Yes. Eh. Na'am. Na'am. Asibi. Eh. Eh. Eh.
Sannan kuma ranar Talata a ce mata Talatuwa, Laraba a ce Balaraba, Alhamis a ce Lami, Juma a ce Jummai ko Jummalo ko Jume.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To duk waɗannan muka ce daga abin nan.
Na'am.
Sannan ma akwai masu cirowa daga sunayen watanni, a sa mutum Ramadana ko a samu Rajab.
Eh. Na'am. Sahih.
Kaga akwai mutane ana sa musu haka.
Na'am.
Muka ce to duk waɗannan su ba su. Akwai ma masu cirowa daga sunayen mala'iku, kaga an sa mutum Jibrilu ko a sa mutum, shine Imam Malik yake ganin wato sa mutum Mika'il ko sa Jibrilu wannan makaruhi ne, domin suna ne na mala'iku.
Mm. Eh. Mika'il. Mm. Mm. Na'am.
Su ko mala'iku ba su da siffa irin ta mutane, su ba jinsi ne na masu haihuwa ba, ba jinsi ba ne masu cin abinci ko masu shan ruwa ko masu, su ba sa haihuwa, ba sa aure, ba su da sha'awa, kuma ba za a ce mata ba ne, sannan ko ba za a ce maza ne da siffar maza masu haihuwa ko masu siffa irin ta maza ba.
Na'am. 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 Eh. Na'am. Ba ce maza ba ne. Eh. Na'am. Na'am.
To kaga wannan an gama da wannan. Sai muka zo kuma kan munayen sunaye.
Na'am.
Munayen sunaye na farko shine abotan mutum zuwa ga wani Allah. Sa masa Abdul Shams ko a sa masa Abdul Ka'aba ko Abdul Uzza.
Subhanallah. Mm. Eh.
Za ga waɗannan sunaye duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza su.
Subhanallah. Na'am.
Saboda gumakan da ake bauta ne a lokacin, sai ake sa mutane sunayensu, Abdul Uzza, Abdul Ka'aba, Abdul kaza.
Na'am. Mm.
Sannan muka ce suna na biyu shine wasu rikakkun kafirai da suka shahara da suna, ko da sunan yana da ma'ana mai kyau.
Subhanallah. Eh.
Ga yanzu kamar Fir'auna.
Inna lillahi.
Kaga ko da a ce Fir'auna suna ne wanda asalinsa ma'anarsa tana da kyau, amma dai wanda ya shahara da shi kangararre ne.
Ma'anar shi. Eh. Ƙwarai da gaske.
Kaga mutum ba zai zo ya sa ma ɗansa Fir'auna ko ya sa masa Hamana ko ya sa masa Ƙaruna ba.
Subhanallah. Ƙaruna, eh.
Sautin da waɗannan duka sun yi laifi, Allah ya halakar da su, ba za a sa mutum ko a sa mutum sunan Shaiɗan ko a sa masa Iblis.
Na'am. Na'am.
Allah ya raya Iblis, kaga ba za a ce mutum Iblis ba, balle a ce Allah ya raya shi ko Shaiɗan.
Subhanallah. Wai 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 wai. Gaskiya ne.
Duk waɗannan sunayen ba za a sa ba.
Eh. Mm.
Muka ce da kuma sunayen da suke ɗaukan ma'ana wacce take mai wahala, kamar a sa mutum ƙunci ko wahala ko tsanani ko wuta ko ƙuna ko gobara, ka gane, ko rani, duk abin da dai ba mai daɗi ba ne ko tsanani, duk waɗannan sunayen ba za a kauce musu wajen sa mutum suna, don kada tsananin ko tsandaurin ko ranin ko wahala ɗin ko ƙuncin ya bi shi.
Eh. Subhanallah. Eh. Eh. Na'am. Subhanallah. Yabi mai suna. Eh. Subhanallah.
Sawa'un mace ce ko namiji ko gari ne ko ƙabila ce ko yanki ne ko lungu ne ko saƙo ne ko unguwa ce, duk waɗannan an sa mutum munanan sunaye zai iya tasiri akan unguwar, zai iya tasiri akan garin ko akan ƙasar da sauransu.
Mm. Na'am. Subhanallah.
Sannan muka ce kuma akwai sunaye waɗanda su kuma na tazkiya ne, wato na ziga ne, irin su Zaharaddin, Saifuddin, Shamsuddin, Najamuddin, Jalaluddin, wane ne din din ɗin muka ce waɗannan sun ce makaruhi ne saboda suna ne da akwai tsarkakewa da yawa, irin su al-mu'tassim billah, al-mu'ayyid lidinillah, al-waye lidinillah, abin nan menene gashi nan.
Eh. Shamsuddin. Mm. Jalaluddin. Eh. Ko yabo. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
So su ma waɗannan malamai suka ce waɗannan na tsarkakewa ne.
Na'am.
To akwai kuma waɗanda aka ga an sa masa Abdul Rasul ko Abdul Hussein ko Abdul Hassan.
Eh. Na'am.
To kaga duk waɗannan abubuwa su ma ba zai kamata a bautar da mutum zuwa ga wani Allah ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana suna a samo mai kyau.
Na'am.
In ana so a sa daga cikin sunayen Allah Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulrahman.
Mm.
Akwai kuma wanda ma saboda tsabar wuce gona da iri sunan Allah ma ke makala mutum.
Ya Latif.
Yanzu wani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa abin nan Abul Hakam.
Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, me yasa ake sa maka wannan suna? Sai ya ce ai Alhakam ɗin da ake ce mun, idan mutane sun yi saɓani aka kawo min ƙara, in na yi hukunci ko yakan ji daɗi ya aminta, saboda haka suka samu wannan suna.
Eh. Eh, yadda, eh, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan sunan Allah ne.
Na'am.
Lahul hukum huwal hakam wa ilayhi al-hukm wa lahul hukum.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wanne ne ɗan ka babba? Da ya faɗa sai ya masa alkunya.
Na'am.
Sannan muka ce a babin alkunya shi ma ana iya mutum alkunya. Alkunya takan iya zama daga sunan mutum ko daga aikinsa.
Mm.
Saboda haka alkunya za ta iya zama a cikin laƙabi, kuma za ta iya zama a cikin kawai mutum a sa masa Abu Abdurrahman, dama yana da Abdurrahman, ko a sa masa Abu Hussein, dama yana da ɗa Hussein.
Mm. Abdurrahman, na'am. Na'am.
Shi yasa muka ce in ka kalli al'adu na Larabawa waɗanda ta hannunsu addini ya zo mana, suna da irin sa sunaye uku.
Na'am.
Da wuya ga mutum da suna ɗaya, za a gan shi da suna uku.
Na'am.
Akwai alkunya, akwai isim, akwai laƙab.
Akwai laƙab, na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka zaka ga Muhammad, Ahmad sunansa, Mahi, Hashir da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma zaka ga a cikin alkunyarsa ana ce masa Abul Qasim, ban ɗansa.
Abul Qasim. Na'am.
Sannan kuma laƙabinsa Rasulullah, Nabiyullah, Khalilullah, ga sunan dubu ne wanda Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce in za a tantance laƙabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk na yabo ne za su kai 1000.
Na'am. Na'am. Allahumma salli ala Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan kenan. Hakan ka ɗauki Sayyidina Abubakar, sunansa Abdullahi, amma ana masa alkunya da Abubakar.
Mm. Bakar, na'am.
Ba ɗa gare shi Bakar ɗin ba.
Na'am.
Bakaru a wajen Larabawa shine ingarmar raƙumi ƙosashe.
Eh, na'am.
To akan gaya wa mutum wannan dai idan yana da kyauta, yana da alheri, ko ya zama shine ɗan farko a wajen, ana cewa bikir abihi, wato babban ɗa a wajen mahaifinsa.
Mm. Na'am, eh. Na'am.
Akan zama ko kuma ya zama yana ɗaukan nauyin jama'a, sai a ce masa baban babban raƙumi.
Eh. Na'am.
Ma'ana yana ɗaukan nauyin jama'a, duk wata matsala aka kawo masa zai ɗauka, zai shanye.
Zai ɗauke. Na'am.
To wannan kaga irin su Abu Hafsin, Hafsin asali sunan zaki ne.
Na'am.
Kaga ba Umar ya haifi ɗa mai suna Hafsin ba ne.
Na'am.
Yana dai da ɗaya mai suna Hafsa.
Hafsa, na'am.
Hafsin ɗin laƙabi ne shi ma na Kamar Abu Turab da aka sa Sayyidina Ali, ba Turab ɗin ya haifa ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
A sau Abu Turab, wato shi ma a masallaci ne je kwanta a ƙasa, shine ya kura Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai masa yana cewa "Qum ya Aba Turab."
Na'am.
To kaga wannan shi ma. Haka nan Zunnurai, kaga laƙabi ne.
Na'am.
Abu Abdullah, kaga alkunya ne.
Na'am.
Usman suna ne, wanda Usman yana nufin jini asalinsa.
Na'am.
Kan cewa Usman sai a masa ziyadan alif wa nun.
Na'am.
To duk waɗannan sunaye guda uku, laƙabi muka ce, kuma mutane sukan sa wa mutum laƙabi ko shi ya sa wa kansa.
Na'am.
Sannan laƙabi akwai na yabo, akwai na zargi.
Na'am.
So in an sa mutum laƙabi, dole ya duba ya ga wani irin laƙabi ne.
Na'am.
Tunda Allah ya ce bi'sa lismul fusuqu ba'da iman wala tanabazu bil alqab.
Ba'da iman. Na'am. Na'am.
A kada a dinga irin sawa mutum laƙabi wanda yake akwai zargi ko zagi ko ɓatanci a ciki. Kuma Allah ya ce waɗanda aka sa a zamanin jahiliya ma a soke su. Kuma mu za ga duk muna yara kowane akwai laƙabin da wani saboda a wajen ƙwallo ko a makaranta za ka ga da malami da ɗalibi ko yana da laƙabinsa.
Gaskiya ne.
In dai malami zai shigo aji da irin siffarsa ko kamanninsa ko darasinsa, ɗalibai za su tsago masa laƙabi, sai ka ga ya bi shi.
Gaskiya ne.
Haka nan ɗalibi yadda ya taso, abin da yake so ko ya fi shahara ko ya fi gogewa, za ga ɗalibai sun sa masa wannan. Wani za ka ga yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan kokawa, sai a nemo sunan wani ɗan kokawa a samar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Samu
Wani yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan bal, sai ga an nemo sunan ɗan bal an laƙaba masa.
Na'am.
Wani yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan rawa, sai ga a cikin rawa ko a Indiya ko a fina-finan China yake kallo, sai ga an sa masa Jansi ko Chansi ko Bruce Lee ko waye da sauransu. Wani za ka ga a Indiya ya fi kallo ko ya fi shahara, sai ga yara sun nemo sunan wani actor a Indiya sun sa masa Amitabh Bachchan ko Dharmendra ko waye.
Na'am.
To duk kaga waɗannan su na yarinta ne. In aka girma duk sai a yi watsi da su, na wasu ba ma musulmi ba ne.
Na'am. Watsi. Na'am.
To irin waɗannan suna da laƙabi da alkunya, mu za ka ga a yankinmu nan alkunya bata shahara. Yanzu ne ma za ka ga da ake zuwa ƙasashen Larabawa, kun je Sudan, wasu je Misira, wasu je Saudiya, kun ga yadda Larabawa suke yin alkunya.
Na'am.
Wani a can ya haifi 'ya'ya, sai ka ga shi ma ya ɗauko alkunya. To yanzu ne za ka ga matasa da suka fita waje karatu, su ne ga suna dawowa suna sa kansu Abu Abdurrahman, Abu Abdullahi.
Na'am. Na'am.
Wani ma bai haihu ba ko aure bai ba, zai gance masa wai Abu Mus'ab, ko ina samu Mus'ab ɗin Allahu a'lam.
Ya samu. Bai timar masa ko.
To kaga ana iya sa mutum alkunya ko bai haihu ba.
Na'am.
Yanzu kamar yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulthum, kaga sunanta ne.
Na'am. Na'am.
Da aka bincika sunanta ba a samu ba, wannan Ummu Kulsum din shine asalin suna.
Na'am.
So suna zai iya zama sunan mutum asali ma an sa shi ne tare da alkunya.
Na'am.
So mutum yana iya yin alkunya ko ba shi da ɗa, ya sa ma kansa Abu wane ko Abu Abul Khair. Wani kuma daga aikinsa ne sai a ce Abul Khair.
Na'am.
Kamar Ummul Khair. Ummu din alkhair din wato abin da take aikata ne.
Na'am.
So sai a sa mata ko da bata haifi mai suna wannan ba, sai a ce baban alheri.
Na'am. Na'am.
To duk waɗannan sai an yi la'akari da su wajen laƙana wa mutum suna ya zama suna mai ma'ana. In ba a san ma'anar suna ba, a tuntuɓi malamai.
Kyau.
Yanzu kamar alarammomi da gardawa, iyayenmu masu karatun Alkur'ani, za ga su ma daga irin tilawarsu suke ciro sunayen yara.
Na'am.
Yanzu misali akwai Lantana.
Na'am.
In ka tambayi akarama kalla Lantana, ce kan izu ne. Lantana ta su sai an sa yarinya Lantana.
Me ma'anar shi? To me ma'anar shi ba Subhanallah.
Ko Awalam Yara, shi ma kan izu ne, izu na 11. Kaga to sai a sa mutum Awalam Yara.
Gaskiya ne.
Wata ran sai kaga an sa wa mace Nadiya, fale da unadiya sanada uzzabaniya.
Subhanallah.
Ko Maradiya, radiyatun maradiya, radiya maradiya. Ka gani? Ya ayyatuhan nafsul mutma irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya. To sai a ciro sunaye radiyatan maradiya. Ko Izawaka. Ko wata yarinya sunanta Izawaka, shi ma kan izu ne. So duk inda aka ga kan izu ko kan sura, ka gani Ar-Rahman, abin Abdurrahman ne kan izu, to shi ba a sa Ar-Rahman ba. Ana amma suna sa Rahman, suna sa Rahman.
Na'am.
To kaga Abdurrahman, sai a sa mutum Izawaka kan sura ne.
Na'am.
Ko Awalam Yara, ko Lantana, ko Izawaka, ko makamantansu.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan su ma ma'anonin za a duba.
Na'am.
Idan ma'anar da aka ciro yanzu ka mal'una, wani ya sa yarsa mal'una.
La ilaha illa.